Shin kana neman sana'a da kake so ka yi online wanda zai rinka making maka extra money apart from money kuɗi da kake samu a hanyar sana'o'inka, ko kuma ma'aikaci ne kai? So wannan bidiyon zai kawo maka sana'o'i uku wanda za ka iya yi saboda kai making extra money. Idan kana buƙatan wannan, za ka iya kasancewa daga farkon wannan bidiyon har ƙarshe. Zan yi bayanin sana'o'i ukun nan gaba ɗaya, kuma zan ba ku zaɓi, sai ku zaɓi ɗaya wanda kuke son muku bidiyo musamman a kan shi. So sana'o'i ukun dai akwai a business da ake cewa affiliate marketing, na biyu akwai freelancing, na uku kuma akwai Amazon KDP. So zan muku bayani akan ɗaya bayan ɗaya a wannan bidiyon. Just ku kasance daga farkon wannan bidiyon har ƙarshe, yana da amfani sosai. So kamar yadda na ce, za mu yi magana akan kowane ɗaya. So bari in fara da freelancing. Kamar yadda kuke gani, idan na rubuta maybe wani zai fi fahimta. So freelancing, kamar yadda kuke gani, wannan freelancing ɗin sana'a ne da za ka yi shi online idan kana da wani skills kamar abun da ya shafi editing, ko kuma rubutu ka iya, ko kuma like da sauransu dai. An fi yin abun da ya shafi irin su editing. So in ka iya editing, akwai website da zan ba ku. Za mu je mu duba yanzu in sha Allah website ɗin. So za su baka aiki ne, Turawa ne, like kun san Turawa suna da aiki da yawa. Yanzu idan mutum yana so a masa editing na hotonsa, so sai ya zo wannan website ɗin kawai ya neme ka, ka masa aiki, ya biya ka in dollars. So bari in ba ku wannan website ɗin, bari mu je sai mu kalla in sha Allahu ya yake. So akwai website da ake kira Fiverr. Aha. Bari mu yi searching nashi kamar yadda kuke gani wannan website ɗin. So wannan website ɗin da aka rubuta fiverr.com, a ciki ne mutum zai je ya yi register kamar yadda kuke gani. Kana shiga ana tambayan ka, "What service are you looking for?" So wane aiki kake so ama? So a nan mutum zai zo ya yi register, ga wurin join, za ka yi joining shikenan sai ka yi register. Idan ka gama register, za a tambaye ka example na irin aikin da ka iya, sai ka ɗan yi video. Yanzu in editing kai, sai ka editing na video guda ɗaya mai kyau, sai ka yi posting wanda sample ne, duk mai buƙatan aiki idan ya gani zai zo ya biya ka. Kuma ana samun like $10, 15, 20, 30, ana samun kuɗi sosai. So wannan freelancing kenan. Na biyu za mu yi magana akan Amazon KDP. Kamar yadda kuke gani haka yake Amazon KDP. So Amazon KDP shi kuma rubutu ne, za ka kasance marubuci na takardu, wato takardun intanet. Za ka kasance mai rubutun su. Akwai website da za ka je amazon.com. A Amazon ne idan ka je za ka yi publishing na takarda ɗin, mutane za su saya. So kamar yadda muka sani, a Najeriya ba cika amfani da textbooks sosai ba. Gwara yanzu ma an fara wayewa, but za ka iya ƙirƙiran takardu irin na Turawa. Ana koyan wannan Amazon KDP ɗin. Akwai course musamman, course ne na musamman wanda za a karantar da kai ya za ka yi wannan Amazon KDP ɗin. So shi ma yana da amfani sosai. Idan mutum yana buƙatar sanin ya ake yi dai, zai iya min magana. Wannan course ɗin ina da shi, sayarwa ake yi. Za ka iya koyansa da Hausa, za ka iya koyansa da Turanci, duk wanda kake so. So wannan Amazon KDP kenan. Sai kuma affiliate marketing. That's my favorite one. Wannan kenan affiliate marketing. Wannan kasuwanci ne shi kuma ake yi online. Ba wannan shine nake yi. That's I'm affiliate marketer. Ina Amazon KDP ɗin ma, but na fi yin affiliate marketing. So affiliate marketing shine sana'ar da za ka yi shi da hannu. Wannan sana'o'i da na ƙirga muku gaba ɗaya, kowanne da iya wayanka za ka iya yin sa. Ba dole sai kana da kwamfuta ba. So affiliate marketing business ne da ake yin sa online. Idan na ce business, ina nufin real business, ba irin abubuwa da za a ce a ka zuba kuɗi za a ringa biyan ka kaza kaza a ƙara ma like da sauransu ba. But wannan business ne za ka yi, za ka dawo ɗan tsakiya tsakanin mai kaya da mai saya. So za ka je ka ɗauki kaya a kasuwa ne na wasu, ba kayanka ba kenan. So sai ka haɗa su da masu saya. Idan ka haɗa su da masu saya, sai a baka commission naka idan ka sayar. So duk wanda ya saya ta ɓangaren ka za a biya ka kasonka, like za a baka commission naka.
Abun yana iya zama business ɗin ana cin riba sosai saboda idan ka riga ka koye shi, akwai kayan da za ka je ka ɗauka, za ka iya sayar da goman shi a rana, kuma za ka iya samun kowane sayarwa ɗaya kana da like 20,000 naka. So idan ka yi lissafin 20,000 sau 10, ka ga is not small money. So idan kuna buƙata na muku ƙarin bayani akan ɗaya daga cikin wannan, sai ku sake mini shi a comment section, ni kuma in sha Allah zan muku video akan wannan. So ku kasance da wannan channel ɗin saboda zan ci gaba da sauko muku da abubuwa da suka shafi businesses da online tricks sosai hakan nan. So mu haɗu a video na gaba. Da Allah ku danna mana subscribe, kar ku manta. Danna subscribe saboda duk bidiyon da muka yi zai ringa saukowa wayanka a sauwaƙe.